A buɗe mai baki, a buɗe mai baki. Buɗe mai baki, yawa.
Ya sunanka?
A'a, no, kaka bar gemun shi waje, yana zuwa. Ai ba mu son a gane.
Laifin me kai aka kama ka?
Ranka daɗe, an kama ni da bindiga guda biyu ne.
An kama ka da bindiga guda biyu?
Guda biyu.
A ina?
A Ilela.
A ina ka samu bindiga guda biyu?
Daga Jamhuriyar Nijar ne tsallako da su.
Ka tsallako da su? Tun yaushe kake tsallako da bindigogi zuwa nan Najeriya daga Nijar?
To ranka daɗe, an ɗan kwana biyu.
Ka yi kamar shekara nawa kana wannan sana'a?
To za a kai kamar shekara 4, ranka daɗe.
Shekara 4.
Bindiga ke wa zai kai mata?
Wa za ka kai wa bindiga guda biyu?
To wani na ce min suna son su ɗan samu abin da za su kare kansu, ya ce in samu mishi guda biyu.
Su sauran da ka kawo?
Wanda kake kaiwa shekara 4 suka wuce kuma ba?
To ranka daɗe, waɗanda ni taɓa kawo ma alhaƙiƙa tsakani da Allah, Allah ya musu rasuwa.
Wurin me suka rasu?
To akwai rashin lafiya ranka daɗe, kuma ka san da kwanan mutum sun ka ƙare zai mutu.
An ce 'yan sanda sun zargi cewa daga Algeria kake zuwa da bindiga, ni gaskiya ne?
Ranka daɗe, ban taɓa zuwa Algeria ba.
Sai dai a kawo ma.
Ni ina tsallaka Nijar in samu, ranka daɗe.
To dama shekara ne.
To ranka daɗe, za su kai kaman guda 10. To yanzu ka san sha'anin kuɗi da an kace maka na canji ne akwai matsala. Akwai lokacin da suke da sauƙi, akwai lokacin da ba su da sauƙi, saboda yanzu naira ta riga ta lalace.
Nawa take yanzu sai tsada?
To yanzu dai can a can Nijar suna bani ita akan miliyan 1 na sefa.
Sai ka sayar nawa?
Ka sayar nawa a nan Najeriya?
To a nan Najeriya ina sai su kamar miliyan 3, tun an ka buga miliyan 1 na Najeriya na sefa zai kama kusan miliyan 2 da dubu 850.
Sai ka ci riba 150.
Eh.
To aikin me ake da bindigar?
To ranka daɗe, sun ce za su kare kawunan su saboda matsalolin bandit waɗanda ake kawo ma.
Su wane ne?
To wanga dai wanda ya ce in kawo mishi mutumin wanzamai ne.
Wanzamai?
Eh.
Ta ina?
Namu ana ce da shi Musa.
Musa ake?
Eh.
Limamin masallaci ne?
A'a, ba limami ba ne ranka daɗe.